Haka, me ke faruwa?
Ni ne Ado, ina neman Musa.
Kai yaro, haka ake buga ƙofar mutane? Ba haka ake neman izinin shiga gida ba. A addininmu, Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar da mu yadda ya kamata mu yi.
Don Allah baba ya haƙuri, ban sani ba.
To yanzu saurara in gaya maka, idan ka zo gidan mutum, farko ka yi sallama, ka ce assalamu alaikum, sannan ka jira a amsa. Idan an amsa sai ka nemi izinin shiga, kamar ka ce na iya shigowa ko za ni iya shiga? Ka gane?
Na gane baba, sallama farko sannan neman izini.
Yauwa, da kyau. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayanku ya nemi izini sau uku kuma ba a ba shi izini ba, to ya koma. Wannan yana nuna cewa kada mu nace mu ta buga ƙofa idan ba a amsa mana ba.
Sau uku kawai za a buga ƙofa ko kuma a yi kira?
Ba a so a yi ta buga ƙofa ko kiraye-kiraye da yawa kamar yadda ka yi ɗazu. Hakan na iya damun mutanen gida.
Na gode sosai da wannan bayanin baba, yanzu na fahimta.
Yauwa, Allah ya maka albarka. Yanzu zo ka shiga gidan, Musa yana ciki.